أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, kamar kullum yau ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya sake kaddara mu da haɗuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka na amsoshin tambayoyinku a wannan zaure namu. Ni mai gabatarwa Nuhu Yahya Sokoto, tare da Said Adam Jibilwa. Said Adam, muna muku barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kamar yadda muka saba, a yau ma za mu fara gabatar da tambayoyinmu a wannan zaure namu. A tambaya ta farko ta fito ne daga bakin ɗan uwa Sani Abdullahi. Yake cewa, ana gafata malam, mutum ne ya yi azumi sai ya sha ruwa. Bayan ya sha ruwa sai ya manta cewa ai lokaci bai ba, sai ya sha ruwan. Lokacin da ya sha ruwan ai lokaci bai zo na buɗe baki ba.
Na'am.
To shin ya meye hukuncin azumin da nasa?
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Sima baqiyatullahi fil ard sahibul asr wa zaman arwahuna lahum fida. Amma ba yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato shi Malam Nuhu, dangane ga tambaya na wannan bawan Allah da yi, ma'ana ya sha ruwa ya sai kuma ta bayyana mai a lokaci bai yi ba. To a nan wajen malamai sun yi magana, akwai magana guda biyu a nan wajen. Na farko shine lokacin da ya sha ruwa, shin kafin ya sha ya duba lokaci ko kuma bai duba ba?
Na'am.
To na farko shine idan har ya duba kafin ya sha ruwa in la'alla ya duba lokaci kuma ya sami yaƙini da cewa lokaci ya yi.
Na'am.
To sai da ya sha ruwa, bayan ya sha kuma sai ta bayyana mai lalle wannan fa yaƙini nan da ya samu ba yaƙini ba ne tabbatacciya, wannan lokacin bai yi ba. Sai malamai suka ce a wannan shi yanzu azumin shi a wannan mahalan azumin shi ya inganta. Amma kuma idan aka zo na biyu kuma aka misali bai yi bincike ba, la'alla bacci ma yake yi, ya tashi a bacci kila yana jin yunwa ne.
Ƙwarai, ala ya gaji ke.
Ya gaji.
Gaji azumi.
To ya ɗauka lokaci ya yi, kawai sai ya kama sai ya sha ruwa ba tare da ya duba ba.
Eh, gaskiya. Na'am.
To wannan malamai suka ce daga yanzu, daga wannan lokacin bayan ya sha in sai ta bayyana mai ayyana lokaci bai yi ba, to daga wannan lokacin dan sauran lokutan da ya rage in zai dakata, zai kama bakin shi, ba zai ƙara cin komai ba.
Na'am.
Amma wannan azumi in zai ramka ta bayan watan Ramadana.
Na'am.
So dole sai ya yi kada'in wannan azumi guda ɗaya, saboda yanzu ya riga ya karya wannan azumi ɗin nan nashi.
Na'am.
Amma kuma ramko ko da bai da kafara a wannan waje din insha Allah.
Na'am.
Allahu ta'ala alam.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta biyu, ake cewa, ana gafata malam, shin dole ne rama azumi a jere da juna, ya zamana ana ai mutum zai rama azumi ya zamana yana shi bit tartib?
Na'am,
Eh, na'am.
Na'am, tartib. Na'am, shi dangane da ramuwa na azumi wanda ake bin mutum Ramadana, la'alla ko rashin lafiya ya sha azumi ko kuma dai wani abu da makamancin haka, in dai ba kafara ba ne ramuwa azumi, shi ba a la'akari da cewa sai mutum ya jera. Wannan sai inda mutum ya gana ma, ma'ana idan ya gana ma yau ya yi, gobe ya huta, jibi ya yi, gata ya huta, citta ya yi, haka dai sai inda mutum ya tsara.
Na'am.
Ko kuma ya ga dama ma yau in ya yi sau ɗaya a sati, ya ce duk sati sau ɗaya zan yi har in gama rama azumi na. Amma abin da ake buƙata kuma aka fi so shine kuma kada mutum ya kuskure, domin idan ya kuskure ya tsallake wannan abin zai kafara ta iya hawa kan shi.
Na'am.
Ya ana bin shi azumi, ya ƙi rama azumi tun daga Ramadan har wata Ramadana ta shigo.
Na'am. Na'am.
To in wannan kuma yana da wani hukuncin shi, in muka koma babun kafarat za mu ga hukunce hukuncin shi, sai kafara zai hau mutum a wannan lokacin.
Na'am.
Abin da ake so dai shine mumuni musulmi ya yi ƙoƙari ya rama azumin shi kafin Ramadana ya zo. Na'am, la'alla wani kun san ta iya yiwuwa ciwo, tun daga wancan azumin Allah zarce shi da ciwo, yana ta ciwo bai samu ya rama ba, kila sai ana ma gobe za a shiga wani azumin Allah ya kawo sauƙi. To kun ga wannan muka koma babun kafara, shi ma za mu ga hukuncin shi, shin yana da kafara ne ko bai da kafara. Amma dai abin da ake so a taƙaice dai amsan bawan Allah nan shi ramuwan azumi ba dole ba ne sai an yi tartibi. In ka ga dama sai da ka tsara, amma ba a so ka kai har wata shekara ba ka rama azumi ba.
Na'am.
Allahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai wannan tambayar tamu na uku, shi ma da yake mace ce, Rashida Yusuf, take cewa shin malam, mace za ta iya jan sallar jam'i?
Na limanci take nufi misali.
Mata iyayenmu kenan.
Eh, manyan mata.
Na'am, dangane ga shi sallah a jami'i,
Na'am.
mace za ta iya jan sallan jami'i.
Za ta iya jin.
Eh, amma kuma yana da sharaɗi kamar guda biyu haka a cikin sharaɗin jan sallan jami'i.
Na'am.
Na farko shine mace za ta iya jan sallan, sharaɗi na farko shine ya kasance a cikin sahun da ke take jan mutane sallan babu namiji ko ɗaya.
Na'am.
Mace ba ta jan namiji sallah, za ta iya jan yan uwanta mata.
Mm.
Sannan kuma sharaɗi na biyu shine ya kasance a cikin wannan jan sallah in ba za ta shiga gaban mu da za ta ja su sallah ba ne, za ta shiga cikin sahu ɗaya ne da su. Ya zama a jere tare da su, ya zama tana cikin sahun farko, sannan kuma sauran ma in ba bayan ta akwai sahu duk su biyo baya, amma dai ba za ta shiga gaba kamar da namiji yake takaddum ba.
Ok, a jere tare da su kenan. Na'am.
Mace ba za ta zo ta shiga gaban su ta zo ta ja su sallah ba.
Na'am.
Wannan haka sharadin shi yake.
Mm.
To saboda haka mace tana amsan wannan tambayar shine mace tana iya jan sallan jami'i amma kuma da sharadi guda biyu, ya kasance babu maza a cikin wannan sallah din da take ja, sannan kuma na biyu ba za ta shiga gaban mata din ba ne, za ta kasance a cikin sahu ɗaya ne tare da su ta ja su sallah.
Na'am.
Na'am, ta iya yiwuwa za a iya cewa ko da 'ya'yanta ne, sai mu ce eh inda har baligai ne 'ya'yan nata, ko da 'ya'yanta ne ba za ta ja su sallah ba, amma da shaɗi ta iya yiwuwa ƙananan yara ne ko tana musu domin ta koya musu yadda ake sallah salatul jama'a ko kuma yadda ake sallah, wannan babu la ishkal, za ta iya wannan saboda babi ne na tarbiyya, wannan za ta iya jin sa a wannan fannin.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Amma idan aka ce baligai ne, mukallafai ne, yanzu ka su ma abu ya kan sun balaga, so da ka babu ko da mahaifiyarsu ne babu dama ta ja su sallan jami'i a nan.
Na'am.
Allahu a'lam.
Na'am, sai take cewa kuma tambaya ta biyu, waye waliyin mace? Wane ne waliyin mace a aure? Shine suke tambaya waye waliyin mace.
To shi wali ai tun da ko da ke ta yi wannan mai tambayin ya yi kaidi, ta yi kaidi an ce a aure ko ba a ce wali mutlaki ba, ba a sake maganar mutlaki ba, an ce kawai a aure, kuma kamar an kasa sake na ba an ce a kowane abu ba.
Mm. Eh, a aure tace, a aure take, eh. Eh, a aure kawai tace, eh. Na'am.
Na shi dangane ga waliyin mace a aure mutane biyu ne waliyan mace a aure, akwai mahaifi, sannan kuma akwai kaka, kakan nan amma ta wajen mahaifi, ma'ana wanda ya haifi mahaifinta, baban mahaifinta kenan.
Na'am. Mm. Baban mahaifi kenan.
Yau wato wannan wayannan mutane biyu su ne waliyin mace a aure.
Na'am, na'am. Na'am.
Ko kaka, babu kaka ta wajen mama, banda wanda ya haifi mama banda shi, baba wanda kaka wanda ya haifi mahaifi, wanda ya kakanta kenan, kun ga wanda ya haifi babanta kenan, sai kuma babanta.
Mm. Na'am. Eh. Mm.
Wayannan mutane biyu su ne waliyanta a aure.
Na'am.
Na'am, idan kuma babu su, waye ne na ukun su? Na ukun su shine wasiyan da yayi, wasincin da yayi, misali kafin mahaifin ya bar duniya ya ce idan na rasu wane shine waliyin yata a aure.
Na'am. Na'am.
Kaga ya wasunce kenan, ya wasunta wancan, ya wakilta wancan. To yanzu wannan wakilin nashin ko da yan uwan maman shi, mamanta da babanta suna nan, su ba waliyai ba ne.
Na'am. Na'am.
Wannan waliyin ko da ba jini su ba, wannan wasiyin nan, wannan wanda babanta yayi wasiya a kai, to yanzu shine waliyi. Kun ga akan samu irin wannan matsala a mutanen mu na Hausawa.
Na'am. Sosai, sosai.
Yanzu idan ba baban yarinya sai ka kanin baba ko kanin mama ko ce ai dole ni ne waliyin ki, yanzu yana gada ni ne waliyin shi a ranar a shari'a kuma ba haka ba ne.
Eh. Yanzu ma na gadara da wannan shi zai tsaya a wani lokaci. Lallai ana samu.
Shi wali wayannan mutane biyu su ne waliyai.
Na'am. Na'am.
Na'am, idan kuma baba to bai yi wasinci ba fa, ta iya wani tambaya yanzu idan to baba kuma bai yi wasiya ba fa, bai ce wani ne wakilce ni ba.
Na'am.
A nan wajen shi ma akwai magana biyu a nan wajen.
Na'am.
Idan yarinyan ba mustaƙillan kanta ba ne, la'ala ta yiwuwa ce da ita ake yi, ana lura da ra'ayin komai ne.
Mm. Mm. Na'am.
To saboda haka yanzu ana hukuncin ta kuma kan hakimin shari'i. Wane ne hakimin shari'i? Shine marji'i.
Na'am, mace.
Marji'i yawa mujtahidin ta da take takalidi da shi yanzu wannan shine yanzu zai mata wasinci.
Na'am.
Idan kuma to zai muka tambaya, idan kuma isa da hakimin shari'i zai mata wahala, menene hukuncin ta nan wajen? Hukuncin ta nan shine an matan nas musulmai mumunai, za a samu wani daga cikin mumuni a ce ka tsaya ka mata waliyin aure.
Na'am.
An fahimta, za a samu wani daga cikin mumunai a ce yanzu ka tsaya ka mata waliyin aure.
Na'am.
To ta fanni ta biyu kuma ce idan mustaƙillan kanta ne, ta iya yiwuwa ma ita take ce da kanta, yar kasuwa ne ko kuma ma'aikacin gwamnati ne, tana da kuɗinta.
Na'am.
To za wannan tana da dama misali ta zaɓi duk wanda zai mata waliyi na aure. Mustaƙillan kanta ne, ita take ciyar da kanta, mai kuɗi ce da Allah. Mun wannan to saboda haka yanzu wannan malamai suka ce ita yanzu wannan mata din, wannan yarinya ne, ita ne za ta nemi wanda zai mata waliyin aure, saboda mustaƙilla ce, ma'ana ita take lura da ita take ra'ayin kanta, ita take ciyar da kanta, la'alla yar kasuwa ce ko kuma la'alla ma'aikacin gwamnati ne.
Mm. Na'am. Mm.
Kawo wannan ai ba ka ce za ka mata iyaka bakin wayannan.
Gaskiya ne.
To ne tana za ta zaɓi wane ne zai mata wakili a aure, sannan sai mata, sannan sai ya aurar da ita insha Allah.
Na'am.
Allahu alam.
Na'am. Sai kuma tambaya a Ita ma ta biyu, oke, ta huɗu take cewa, na'am, yake cewa wane ne, menene yake kwana nawa ne iddar tsohuwar mace? Iddar tsohon mace ne.
Na'am, iddar tsohuwar mace, na'am.
Eh, kwana nawa ne iddar tsohuwar mace?
To ta riga ta ce tsohuwar mace. To kuma sai mu ce to tsohuwa a shari'a kenan ko?
Eh, a shari'a.
Idan muka ce tsohuwa, wani irin tsohuwa?
Ina da daga shekaru ila da
Eh, ba a shari'a da za a nan take nufi. Idan aka ce tsohuwa shine a shari'a shine matan da ta daina al'ada. A shari'a kenan muna iya cewa matan da ta daina al'ada. So haka idan matan da ta daina al'ada ne, ba la idda, ba ta da idda. La idda ta lana, ba ta da idda. So za ka yanzu duk matan da akwai mutane wanda ba su da idda, a cikinsa akwai karamar yarinya wanda mahaifinta misali ya aurar da ita tana bata kai shekara 9 ba. In aka ce karama anan ana nufin wanda bata balaga ba, bata kai shekara 9 ba a shari'a. Ita idan malaman fiqh suka ce wanda bata, in aka suka ce karama suna nufin wanda bata balaga ba, ma'ana mace bata kai shekara 9 ba. Misali mahaifin yarinya zai aurar da ita bata kai shekara 9 ba, sai mai gidan ta rabu da ita. Kai malaman fiqh suka ce wannan yarinyan ƙaramin ko da ma ya sadu da ita, ko da mai gidanta ya sadu da ita sai ya sake ta, tun da har bata kai shekara 9 yanzu bata da idda. Da ita da tsohuwar matan da ta daina haida ta kai shekara 50 hilaliya. To so za ka yi wannan matan ita ma ko a yau mijinta ya sake ta, wannan tsohuwar matan gobe za ta iya yin wani sabon aure, ba ruwan ta, bata da idda. To wayannan mutane biyun ba su da idda, da matan da mijin da matan da ta kai wannan shekaru din ta manyanta da kuma yarinyar da bata kai shekara 9 ba, ma'ana bata balaga ba. Wayannan mutane biyun ba su da idda. Ko da aka ce malamai suka ce ko da kuma mai gidan wannan kamar yarinyar ya sadu da ita, to ita ma ko da ya sadu da ita ne rabu da ita, ba ta da idda. Allahu alam. Wannan shine amsar tambayar mai Allah innan.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, alhamdulillah muna godiya sosai da su janibin su sai da Adam da suka samu halarta wannan gurin namu don ci gaba da kawo muku wannan amsoshin daga tambayoyin da kuke turo muna daga zauren namu. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Insha Allah zuwa ne mako da yardar Allah ta'ala mai kowa mai komai za mu sake haɗuwa a ci gaba da wannan shiri. Sai da Adam muna muku fata alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ni kuma mai gabatarwa Nuhu Yahaya ina muku ban kwana insha Allah da sai zuwa zan a ƙarshe zan ciya sai da wani lokaci, sai zuwa wani lokaci. Assalamu alaikum.